Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 9. Nigeria, ƙarfe 11 aka sallami Huda daga asibiti. Idan ka kalli fuskar Mahabub ya rame sosai, hannunsa riƙe da na Huda suka shiga ofis. Hannun shi na hagu riƙe da takardar sallama a rubuce. Likitan ya rubuta musu dokokin magungunan da allurai da za su ci gaba da karɓa na kwana 3. Daga nan Mahabub ya biya ragowar kuɗin, kana suka fito harabar asibitin. Kai tsaye gurin motarsa suka nufa, ya buɗe mata gaba, shi ma ya shiga mazaunin direba kafin ya tayar da motar suka fara tafiya. Har sun yi nisa a titi sai kuma ya ce, wace unguwa? Unguwar Rimi. Suna shigowa unguwar, Umman Huda tana tahowa kanta ɗauke da buhu. Cikin murna Huda ta ce, ga umma na. Da kallon tausayi ya bi umman nata kafin ya yi fakin a ƙofar gidan nasu. Don umman nata har ta shige ciki. Sai da ya fara fitowa sannan ya buɗe Huda ita ma ta fito. Suka shiga ciki. Tana gyara mazaunin hijabin ta da ya yage. Da sallama ta shiga gidan. Umma ta fito daga ɗaki tana salati tare da cewa, a Huda ni na ɗauka kin fara yawon bariki ne. Sai kuma ragowar zancen ya maƙale mata a saman leɓɓa saboda ganin kujewar da ta yi a fuskarta. Huda, tukunna daga ina kika fito? Umma, wani yana yi miki magana a waje wai zai shigo. Huda ta katse zancen, ce masa ya shigo, Allah ya sa samuwa muka yi. Tana fita ta same shi a jikin mota a jingine yana latsa waya. Ɗan gaye, an ce ka shigo. Sai da Mahabub ya yi murmushi kafin ya sanya keys a aljihu da wayarsa. Kana ya shiga gidan. Da sallama ya ƙarasa tare da tsayawa can. Can kwanuka tukwane ga tarin kayan wanke-wanke marasa wanki a gefe. Daga bakin ƙofar ɗakin Umma, Huda ta ce wai ka shigo. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin tare da durƙusa ya gaishe da Umma. Jiki na rawa, fara'a sosai ta amsa tana yi masa godiyar kulawar da ya bawa Huda. Murmushi kawai yayi kana ya ce ta gode wa Allah. Bai wani jima bai ciro kuɗi ya ƙirga 10,000. Dama tun da ya ciro kuɗin Umma ke zaro ido. Huda kuwa haushi ya gama kama ta. Umma, gashi a siya mata lemo. A to har da ɗawainiya ne? To mun gode, Allah ya ji ƙan mahaifa. Kafin ya miƙe yana yi masa sallama, Umman kuwa sai cewa take tashi ki bi shi. Huda ta bi bayansa har gurin mota, har ya buɗe murfin motar ya juyo ya kalle ta kafin ya ce, Huda ni zan wuce, sai na sake zuwa duba ki. Godiya ta yi masa kana ya shiga motar, ita kuma ta dawo gida. Tun fitar Huda Umma take ayyana in har wannan baƙon ya ce yana son yarinyar nan, wallahi ba zan amince da auren ba, domin guduwa za ta yi ta bar ni. Tun da gari ya waye Hakim yake rungume da Iffat, ita kuwa sai shan yogurt take yi hankalinta kwance. Already Hajiya Ƙarama ta riga da ta gama shirya ta, don har Daddy ya fito lokacin ma Hajiyar ta fito, hannunta riƙe da babbar jaka ta matafiya. Hannun Iffat ta kamo kafin ta ce, Hakim zaka bi mu airport ne sai ku dawo tare da direba? Babu inda zai je, kamar inda ba a buƙatar rakiyar mahaifiyarsa haka shi ma ba a buƙatar sa. Banda kini. Daddy ya tsayar da ita tare da cewa, na yi miki transfer na kuɗin cefane, ki duba ko sun shigo. Oho, kai ka sani, kai ka damu da su. Daddy ya yi murmushi tare da cewa, Hakim je ka duba wayar Hajiya ko kuɗin sun shigo. To Daddy. Yana zuwa ya ɗauki wayar, kasancewar tana falon Hajiyar, ita kuma Hajiyar ta shige bedroom. Tun daga nesa wayar ta yi haske, sai da ya cire key sannan ya duba gurin, ganin alert sannan ya dawo da gudu yana cewa, Daddy 100K. Sannan Daddyn ya ce, eh alhamdulillah tunda sun shiga, zo mu je filin jirgi sai ku dawo tare da direba. A can bedroom hankalin Hajiya babba ya tashi, tunani ta fara anya ba abin bokaye Hajiya ƙarama take yi ba, shi yasa Alhaji yake sa ta a gaban goshi, komai ya ce ita, komai ita. Da wannan tunanin ta miƙe ta fito falo, ta goyon babu Hakim babu alamar sa, zai dawo ya same ni. Abinda ta faɗa kenan tana ci gaba da ruwan masifa. Hankalin Alhaji Auwal ya mugun tashi sakamakon rashin jin ɗuriyar Mahabub da yayi. Duk inda yake sa ran zai gan shi sai a ce masa bai zo ba. Kwatsam an yi sallah azahar bayan ya dawo daga masallaci ya ji shewa da ihu a faɗin sa Amani. Ya rungume da Batul da har yanzu ba su samu damar ganawa da junansu ba. Ya miƙe tare da zuwa faɗin, yana shiga ya ga Mahabub a tsaye yana yi musu dariya. Asila ta ce, wallahi na ɗauka ka ɓata ne, dama wannan shirin da na yi na yi ne saboda mu tafi gidan rediyo a ba da cigiyarka. Mahabub na dariya ya ce, haba sai ka ce ke.
An gaya miki ni yaro ne? Duk da Abban na tsaye yana jin su, basu gan shi ba. Yayi sallama suka amsa cikin ɗokin ganin Mahabub. Abba ya zauna akan kujera tare da cewa, yanzu Mahabub, kana ganin kayi daidai kenan? Ai duk inda ka shiga ya kamata ka buɗe wayarka tunda kira ya gagare ka. Mahabub ya risina har ƙasa kafin ya ce, Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Hatsari na yi na bige wata yarinya, shine aka kwantar da ita. Ni kuma ina gudun ɗaga muku hankali shi yasa ban sanar ba. To ai ba wayo ba ne, hankali kam ya tashi. Amma ya jikin ita yarinyar? Ta ji sauƙi Abba, sai dai ina son a taimaka musu don wallahi talauci yayi musu yawa, suna buƙatar taimako. Mahabub, duk wani taimako da kike ganin ya dace ka yi musu, babu damuwa. Mahabub ya sake yi wa Abba godiya, sai ga Batun nan ta shigo tana sanye da hijabi har ƙasa. Tun daga nesa Amani take watsa mata mugun kallo. Amma Batul ɗin bata lura ba. Bayan ta yi sallama ta nemi guri ta zauna. Dukkan su suka gaishe ta. Ta amsa cikin sakin fuska kafin ta tambayi Mahabub lafiya kuwa. Abin da ya faru da shi ya sanar mata. Kana ya ce yana so dukkan su je su gaishe da yarinyar da ya bige. Kafin Batul ta ce wani abu, Amani ta ce, ai kuwa Abba ya kamata a je a dubo ta. Abban ya ce insha Allah ni ma za ni da izinin Ubangiji. Sai ku shirya zuwa gobe ko? Mahabub ya ji daɗi sosai ya yi wa Abba godiya. Batul ta miƙe jiki babu ƙwari saboda in har tana guri da kuma 'ya'yansa a guri to sai dai ta yi haƙuri. Dan a lokacin kamar ma mancewa yake da ita, kuma kafin ta faɗi magana su sun riga da sun faɗa. Tana zuwa fat ɗin ta fashe da kukan nadama tare da dana sani. Ita kam bata san meye daɗin aure ba ko meye bashi da lokacinta. Gashi yaran gabaki ɗayansu sun daina girki. Allah ya sa Inaya ana sanya mata famfas da haka za ta riƙe mata katifa. Bata isa ta yi magana ba. Bayan fitar Abba, Amani ta matso kusa da Mahabub kana ta ce, bro wallahi wannan matar Abban 'yan rainin hankali ce. Wai breakfast idan ta gama sai dai idan mu ne muka je ɗauka ko Abba ya kira mu a waya, wallahi ba za ta kira mu ba. Mahabub ya ce kash Amani, me yasa baki da haƙuri ne? Idan tana da hali mai kyau za mu gani, idan babu wallahi za mu gani. Yana gama magana ta ce ana gaya maka magana baka ganewa. Asila ta ce kunna mishi bidiyon nan. Amani ta kunna ta miƙa masa. Mahabub yayi dariya. Yayi dariya kana ya ce amma ko Allah yayi munafukan yara da ba za ku bar Abba ya huta ba. To me amfanin yin auren idan bai kula da ita ba? Tab wallahi mallake mana Abba ta yi tun kafin ta shigo gidan. Ba dan haka ba ai da ba za su dinga wannan iskancin ba. Amani da Asila suka faɗa cikin haɗa baki. Kun ga wannan shine soyayya aure. Idan kuka yi kuma mazan ku za su yi muku, ku daina sa Abba ido. Amma kafin ku karɓo min abinci. To mu ma bamu ci komai ba tun abincin safe. Cikin daka tsawa Mahabub ya ce Amani karɓo min abinci. Amani ta fice tana cika tana batsewa ta nufi fat ɗin su Batul. Kafin ta yi magana ta ga Abba na rungume da ita a ƙirjinsa. Ko kukan me take oho, ita dai Amani ta ga yana share mata hawaye. Cikin sauri ta ce assalamu alaikum. Abba ya saurin sake Batul tare da cewa Amani ƙalau? Bro Mahabub ne ce in kawo masa abinci. Batul har yanzu baki gama abincin ba ne? Alhaji ya kusa, ka san shinkafa ba kamar indomie ba. Please dafa mata indomie ɗin tunda shi kan baya wasa da cikinsa. Babu musu ta wuce kicin ta ɗora indomie a gas. Dama tana da ruwan zafi. Amani kuwa ƙin tafiya ta yi saboda ba ta son Abba ya ci gaba da iskanci. Har Abba ya kawo ɗaki ya fito ya samu har yanzu Amani na zaune. Zan fita sai na dawo, Abba ya ce tare da kallon Batun. Allah ya kiyaye hanya ta yi masa don ta rasa abin da za ta sake cewa. Bayan haka Amani na kallon yanayin fuskarta lokaci-lokaci. Kicin ɗin ta koma ta duba indomie ta tsotse ta zuba a faranti mai kyau kana ta miƙa wa Amani. Amani ta karɓa ta fice. Batul ta koma kicin sauke abinci ta ɗora miyar da dama ta riga da ta gama tun ɗazu ɗumamawa za ta yi. Inaya ta shigo idanuwanta sun yi raurau za ta yi kuka. Batul ta ce yarinya ta ke da waye? Anti Amani ce ta hana ni abinci. Sorry na gama, zo in zuba miki kici. Inaya na murna ta zauna a falon kan kujera tare da ƙurawa TV ido. Abincinta ta zuba kana ta zuba nasu Amani a ƙatuwar kula da nama mai yawa da miya daban sai kabeji da latas da cucumber a wata 'yar roba kafin ta fita kai musu. Tana shiga da sallama bayan sun amsa ta ƙarasa ta ajiye musu abincin sannan suka yi mata kafin ta fice duk suka yi kan abincin har da Mahabub. Ita ko ta yo waje. Tana shigowa ta samu Inaya har ta yi bacci. Dama tana son idan ta dawo ta kawo musu su ci tare. Ta zauna gefen Inaya cikin rashin jin daɗin barcin nata. Ta sa abincin iya inda za ta iya cinyewa. Bayan ta kammala cin abincin ta sake shiga wanka. Ta shirya cikin atamfa blue an yi mata adon zanen ganye da yellow sai ratsin baki. Sosai atamfar ta yi mata kyau. Ta bi kowane lungu na jikinta da turare kana shimfiɗa sallaya saboda ta yi alwala. Jiran kiran sallah take ta fito falo.
Zuwa yamma lis gab magariba Abba ya dawo. Da gudu ta je ta yi masa oyoyo tare da rungume shi. Lokacin Inaya ta farka, amma sai ta rantse idonta don a ce barci take yi. Sai wani shafa ta Abban ke yi kamar mage. Dama ba nisa ka yi ba? Eh wallahi na je ganin motar Mahabub ne da na sauya masa. Masha Allah, Ubangiji ya ƙara buɗi. Amin ya rabbi, saura naki da na Amani. Batul ta zaro ido tana ci gaba da yi masa godiya. Shahazad Forest. Yau sun tashi da ni'imar ruwan sama, yawancin matan murna suke yi sosai, kowacce tana ƙoƙarin gyaran gonakinta. Hankali kwance tunda mutanen Shahazad suka kwana biyu ba su shigo yankin ba. Wata mata wacce ta kasance ita ce shugabar su ta fito hannunta riƙe da wani yaro wanda akalla zai yi shekaru 10 a duniya. Yaron fari ne tas ga dogon hanci. Kowace mace ta rufa wa shugabarsa asiri saboda suna sa ran samun 'yanci nan gaba, kuma suna saka ran yaran zai zame musu haske a rayuwarsu, shine zai yaƙi Shahazad. A cikin su akwai mata wanda suka kasance mace da namiji, kuma duk mata ne, wato Raniya da Salha. Sun yi aure ne a bisa yarjewar shugabarsu saboda su ba su san abin da ya dace da wanda ma bai dace ba. Raniya ita ce matar Salha kuma miji, inda mata da miji suke yi haka suke rayuwa. Tabbas ko da shugabarsu bata yarda da wannan aure ba, sai sun yi tunda kaf ƙauyen su su biyun ƙwari ne kuma hatsabiban kansu. Zuwan bazata zuwan rashin tsammani, wani irin jiniya suka ji, yau ko sanarwa ma babu bare labari. Kai tsaye cikin ƙauyen suka shigo, yau babu sauƙi, hatta matan da suke yi gardama kashe su ake yi. Raniya ta fito domin ta ce Salha ta gudu. Wani daga cikin mota ya harbe ta da mota. Jin harbin bindigar yasa Sala guduwa don ta san idan ta tsaya sai buzunta, tunda shugabar su ta ga ana ta ɓarna ta kamo hannun Shukuri suka ɓuya cikin ramin da mutanen ba su san da shi ba, sai da suka ga sun rage yawan mutanen yankin kafin suka ɗauke su a foto suka wuce. Jin tsit ya sa ragowar mutanen fitowa wanda suka koma tsiraru. Kai tsaye Sala na zaune ta wuce gurin Raniya tana kuka. Kuka take yi wanda yake da ban tausayi. Tabbas duk rashin imanin ka dole zaka tausaya wa Sala. A fili tace, Raniya, na rasa ki har abada. Ina amanar da muka yi wa junanmu? Ina sittin da muke yi tsakaninmu? Ina gwagwarmayar da muka sha kafin mu mallaki junanmu? Wanda suka tattara ƴan uwansu suka dawo gare ta suna bata haƙuri akan ta yi haƙuri ta kauce a gurin, amma ina, kamar ana sake tunzura ta. Tana cikin kukan Shukuri ya fito ba tare da sanin shugabarsu ba. Cikin ɗaga murya ya ce, Sala, kar ki bari jinin Raniya ya tafi a banza. Ki shiga cikin garin Libya ki yaƙi shugaba Shahazad har sai inda ƙarfinki ya ƙare. Zan taimaka miki idan shugabata ta yarda. Cikin kuka Sala ta ce, an kashe min uwata, an kashe min ubana. Tunda muka taso ake kashe mutane a gabanmu, babu wanda ya taɓa yunƙurin far makar su ko hana su. An mayar mana da rai tamkar na dabbobi, ba su ɗauke mu da amfani ba. Na yi alƙawarin kawo wa ƙauyenmu ci gaba, sannan na yi alƙawarin in har na bar garin nan ba zan dawo ba sai an yi abu biyu, ko ɗaya ya faru ko dukkansu. Ragowar matan suka taho gurinta, kowa ya bata goyon baya tare da ƙara mata ƙwarin gwiwa. Ni ma na goyi bayan ki, sannan zan taimaka miki, shugabar su ta faɗa tana yi wa Sala murmushi. Dole aka nemo ƙwararrun likitoci tunda ya ce bai yarda da waɗancan ba. Kwana 3 da suka wuce babu wanda zai ce Mona za ta rayu. Yanzu gashi har zama tana iya yi. Ba ta wani cin abinci sai kofi. Shi kaɗai ne take iya juyar shan sa. Burinta bai wuce Allah ya bata lafiya ta hukunta Shahzad ba. Bayan haka ko a ranar ta mutu ta yi arziki. A can fannin Hajara kowane motsi na lokaci baya wuce ta saboda hankalinta gabaki ɗaya yana kan agogo. Tausayin Mona take ji har cikin zuciyarta. Tana so ta ƙara shiga cikin ragowar ɗakunan tana tunanin Shahzad. Anya ba shi da wani abu wanda ake hango mutum motsin mutum? Ita kam har ta fara tsoro ko har numfashinta ya fara ƙirgawa ne. Gidan ya rage ita ɗaya, sai dai daga can gurin gate akwai mutane sun kai 10, kowa da aikinsa har da jami'an tsaronsa. Falo ta dawo ta kunna TV domin ɗebe wa kewa. Ina, ba za ta iya kallon ba, ta kashe a hankali. Tunanin su Inna da Gwaggo ya fara mata yawo a kanta. Tana son kiransu tana tsoron gidan saboda tana tunanin duk abin da ta faɗa akwai abin da yake baɗewa Shahazad na dawowa zai gaya masa. Dole ta fasa kiran, amma zuciyarta na yi mata saƙa iri-iri. Ci gaba yayi da zanen yayin da Lulu take shafa masa kwantaccen gashin da yayi luf a gemunsa. Lulu, please ki ɗan matsa, ina so in gyara masarautar nan. Da sauri Lili ta zaro ido cike da fargaba ta ce, haba Hope, kana nufin har yanzu baka haƙura da maganar masarautar ba? Kar ka manta sarki ya mutu, kar ka manta Shakura ta ce ko bayan ranta ba za ka stop. Haba muku, a maimakon ki kwantar min da hankali kuna son famo min dafin da Da ke sakaye a cikin zuciyata. Idan kin shirya gwagwarmaya da ni, za mu iya rayuwa tare, kamar inda ke ma kike da burin aikin jarida, kike son cika burinki. Ban hana ki ba, don haka kar ki sake ki dakatar da ni akan ƙudurina. Ko shi Raza bai isa ya kauce wa makirci da sharri na ba. Na sha yin mafarki akan na hau kujerar Sarki Mazin, don haka ki yi shawara da zuciyarki. Sai Lulu ta yi kamar ruwa ya cinye ta kafin ta sake matsowa kusa da shi ta ɗaura hannunta a nasa. Murya a maraice ta ce, "Na shirya zama da kai." Kana ta ɗora hannunta a nasa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da rungume ta, lumshe ido. Har ranta yana jin santa, amma sam ƙaunarta baya cikin zuciyarsa. Ko me yasa? Lokacin da aka kira sallar magariba, gari ya fara duhu, amma a nan gidan nasu haske kamar rana. Lokacin ta gama musu irin abincinsu, ta shiga ɗaki za ta yi sallah saboda ta yi alwala. Hasina cikin ɗaga murya ta amsa da na'am. "Kawo mana abinci ɗakin hum." Cikin umarnin Lulu ta ɗibo abincin ta jere a babban tire mai kwalliya, tana tafe ƙirjinta na dukan uku uku har ta ƙarasa ɗakin da sallama. Babu wanda ya amsa mata. A zuciyarta kuwa cewa take, sai ka ce arna. Lulu na manne da Alauddin Samir. Hassana ta ajiye Lulu ta kalli Alauddin Samir kafin ta kalla Hassana, sai kuma ta ce, "Lafiya kuwa Hope?" "Lafiya Husaina, tashi ki wuce." Alauddin ya faɗa murya wata iri. Nan da nan kishi ya rufe Lulu, cikin masifa ta ce, "Ba dai kallon ta kake yi ba?" "No, kayan jikinta ne ta daina sawa, sun yi datti da yawa." Sannan Lulu ta yi ajiyar zuciya har za ta miƙe, Alauddin ya riƙe ta tare da cewa, "Ina buƙatar ki a kusa da ni a halin yanzu." Cikin jin daɗi ta sake matse shi, wanda a zahiri ba haka ba ne a zuciyarsa. Sai da suka ci abincin kafin suka yi sallah. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.